Sama'ila! Sama'ila! Sama'ila!
Lafiya dai Alhaji.
Sama'ila, akwai matsala fa.
To, lafiya dai Alhaji?
Eh, wallahi akwai matsala.
Me ya faru?
Na kira mutumin nan Alhaji Aqilu, ya fi ce mun kuɗin nan fa bai gansu ba.
To,
Mun yi waya yanzu yake ce mun bai faga kuɗin nan ba.
To Alhaji, na da ga matsalar network ne.
Me kuma network?
Eh, a network ne, wato ka san kamar yanda idan mutum ya kira waya haka zai ji baya jin mutum ko kuma ta ki shiga a ce masa matsalar network ne. To haka shi ma kuɗin tunda ta hanyar kwamfuta ake turawa, to shi isa. Amma insha Allah ka yi haƙuri Alhaji.
To amma bai tashi wani lalata ba sai da aka samu maƙudai miliyan 6 fa.
To ai Alhaji ka san yanayin yanda al'amuran kwamfuta yake. Amma insha Allah wannan ƴar ƙaramar matsala ce. Ina zuwa.
To ba a tashi samun matsala ba sai da aka sa waɗannan kuɗi maƙudai haka. Miliyan 6 fa. Zo dai ka dubo.
Ina jin zuwa zan yi bankin nan Alhaji. Yanzu yanzu zan je in Allah ya yarda duk inda matsalar take ma.
Sama'ila, akwai matsala, mu tafi tare.
A ai ba sai ka je ba Alhaji. Ba sai ka je ba, wannan abun fa mai sauƙi ne. In Allah da komai matsalar za ta gyaru insha Allah.
Sa ƙanana an gansu kuma wannan manyan a ce sun makale.
A ba komai, in Allah ya da zan je a duba ya Alhaji. Abu ne kwantar da hankalinka. A gaban ka gani muka tura ai.
Ina fa hankali zai kwanta.
Ba komai Alhaji. Ina ga bari in ji ma kawai Alhaji.
To bari je ka Sama'ila, bari ka. Je ka dan ni fa dan aka ce wannan me yake da suna? An samu matsalan nan.
Alhaji bari in ji. Bari in ji.
Miliyan 6 fa.
Sai na dawo Alhaji.
Miliyan 6.
Yanzu to ya kake tunanin za a yi da shi?
Well, kin gani? Ki bar shi a nan. Yanzu ma wani aikin nake ƙarasawa. Don haka kawai kin ga da duhun dare yayi sai ki fasa kukansa kawai.
Amma ya za a in ta zaune da gawa a gida har zuwa dare?
Ki shiga ɗakin ki mana, ki bar shi a nan. Da daren yayi kawai sai ki fasa ihu. Tunda ni na gama.
Ka! Ni wallahi tsoro nake ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Baba. Ba daga nan. Barka da yammaci.
Lafiya kalau?
Na gajiya.
Lafiya kalau?
An sami ku lafiya?
Lafiya kalau?
Masha Allah.
Lafiya kalau yayi.
Baba mu baƙi ne.
Eh, shi ne lafiya ko.
Mu mutanen Bagani ta jihar Maiduguri. Wannan rigingimun da ake ta yi ya sa mun rasa komai da kowa namu.
Sarki.
Da iyayenmu.
Allahu akbar. Ai, shiru yaro, shiru. Hakuri ake yi. Hakuri ake irin wannan sannu. Allahu akbar.
Shi ne muka zo muke neman taimako.
To, Kwantar da hankalinka yaro, kaji. Ai duk mutumin da Allah sa a cikin wannan matsayin baka taimake shi ba, kai ma ka zalunci kanka.
Ni suna na Ibrahim.
To Ibrahima.
Wannan kuma ƙanwata ce.
To ita kuma?
Sunanta Nafisa.
To Nafisa. Ba komai. Ya haƙuri. Iyayen kwaɗa ji kansu. Eh, sannu kai, ba komai. Ai a rayuwa in ka samu kanka a wannan hali, ka gode Allah ma. Ina kuma kake kuma. Ba komai. Zan taimaka muku daidai gwargwado insha Allah, duk iya abin da zan yi zan muku. Yanzu ba ku shigo gida.
Ismail, me yasa ka ce ni ƙanwarka ce? Kuma me yasa ka canza mana suna?
Na'ima kenan. Abin da ya sa na ce ke ƙanwata ce, saboda zuwan mu garin nan ba yadda za a yi wani ya sa mana ido, balle har ya gano me muke ciki. Saboda kin ga ko da zaman nan da muke yi a nan, ba wanda zai lura da me muke ciki, saboda kawai zai kalla cewar a matsayin wa da ƙanwa ne.
Amma me yasa ka canza mana suna?
Na canza mana suna ne ba don komai ba, saboda duk wanda zai biyo mu a ce yana neman mu, ba da yadda za a iya same mu.
Gaskiya al'amuranka akwai abin mamaki a ciki. Kana tafiyar da al'amuranka tamkar tsararren littafi.
Ai kamar yadda kika sani ne, al'amura na daki-daki nake bin su. Kuma littafin da kike magana yanzu a rubutun littafin rabi aka yi. Saboda idan kika duba rayuwarmu tun daga farko har zuwa yanzu a rabi ake, yanzu rabin za mu ɗora. Wannan shi ake kira intabal.
Haba Ismail, ta yaya za ka ce mun yi rabi? Alhalin zai kasance littafin nan ya zo ƙarshe. Aure yanzu ya rage kawai a ɗaura mana da kai. Tunda mun riga mun samu kuɗi, mun gudo inda ba wanda ya samu.
Gaskiya ne abin da kika faɗa. Amma kuɗin da muka samu fa a wajen wannan mijin naki ba fa zai ishe mu mu yi abubuwan da muke so ba. Kin ga dai na farko muna buƙatar gida rantsatse, gida mai kyau. Muna buƙatar abin hawa mai kyau. Sannan muna buƙatar ingantaccen jarin da zai tasarrufin rayuwarmu. Kin gani? Ashe kuwa ai akwai ragowa.
Shikenan. Yanzu me kake nufi za a yi? Abu na gaba.
Yawwa, alhamdulillah. Wato a nan garin da muka zo, so nake mu samu wani mai hannu da shuni wanda za ki aure shi, tunda ana kallon mu a matsayin wa da ƙanwa. Idan kika aure shi, kin ga shi ma ta nan za mu samu.
Tabbas Ismail, yau ka tabbatar min da cewa kai ɗan kunama ne. Kuma duk wanda ya gangancin goya ka, lallai zai sha harbi. Ban taɓa sanin cewa ina rayuwa da baƙin maciji ba ne a tare da ni sai yau.
Kin ga, dakata. Na'ima, kin gane ko? Ni fa ba haka nake nufi ba, kin gane ko?
Dakata malam! Haba Ismail, kada ka ɗauka ni jahila ce mana. Ka ɗauka har yanzu ban gane me kake nufi ba? Ba abin da ka mai da ni face takalman sawarka. Ka sa a san da ka ga dama, ka cire a san da ka ga dama. Idan kuma ka ga dama ka ba da aransu. Ka sa na bijirewa iyayena, na bijirewa umarnin saboda soyayyarka. Wallahi Ismail, baka isa ka mai da ni karan farautarka ba.
Tabbas na tafka kuskure da na yi gaggawar fito da manufata a fili, kuma zai yi wuya yanzu na gyara.
To, wai me ya faru ne ne? Tsakanin ka da wata me faru?
Baba, me ya faru da ita?
Ya? To ai ni ka gani da mai ɗaki na babu yadda ba a yi ba. Mun mata magiya. Mun ta ce ita kawai tafiya ta. Mun ce tsaya ma ka dawo. Mu ai dama burin mu ka dawo ka same ta.
Ta tafi?
Ta tafi.
Baba, dan Allah dan annabi ka gaya min gaskiya, ina ta ce maka ta tafi?
Ya? Yo Allah mutu ku baƙi ina san ta tafi. Da ma ana na ga maka. Ba da bai da ita ba. Ya ta kafe.
Ba inda ta gaya ma za ta je?
Wallahi ba ta faɗa ba. Kawai tafiya ta abinta. Ba da bai da ita.
Ai ko ban ga ta zama ba, tattara kayana zan yi na bita. Na'ima, masana sanin sirrin soyayya suna cewa soyayya sunan rai ne, tana farawa daga ido, tana sauka a zuciya, sannan ta ƙare a numfashi. Ina mai tabbatar miki da cewa soyayyarki sunan raina ne, sannan ta fara daga idanu, ta sauka a zuciyata, sannan soyayyarki za ta ƙare a numfashi.
Kai dai kawai iya abin da ka sani zuciyarka, amma baka san zuciyata ba. Ni abin da yake zuciyata ba zai iya misaltuwa ba. Kawai dai abin da na sani ina son ka.
Gaskiya ne, ai shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Yanda nake jin ki a raina ya wuce yanda kike tunani. Sannan idan na ganki irin daɗin da nake ji tamkar mai jin ƙishirwa ne a tsananin rana a cikin sahara ya ga ruwa, ya za ki ji farin ciki a tare da shi? Allah ya samu.
Ina jin nishaɗi a duk lokacin da nake tare da kai. Ina jin daɗi da farin ciki.
Wato kawai ai al'amarin nan ya yi matuƙar bani mamaki. Wai kawai yana zuwa sai ya ce da ni, a hai, ka san kuwa Na'ima ta dawo? Haba da Allah. Ya ce da Allah kai, ai wannan zance ne.
Lallai.
Kai Allah dai ya samu dace.
Amin ya Allah.
Barka dai.
Sannu da zuwa.
Idan kun gama, ina son zan magana da kai.
To kawu. Kin ji ya ce yana son gani na. A kan me?
Kai ma ai ka san akan me.
Kin gani da Allah ne ki yi min bayani domin na san irin kalaman da zan tunkare shi da su.
Ba wani bayani da zan ma. Kai dai ka tabbatar ka shirya don na san cewa zai ka fito.
Na fito? Kin ji yadda gabana ya faɗi?
Me na faɗuwar gaba? Ko dai dama ba daga gaske kake ba.
Ya za ki faɗa min haka? Bayan kin san halin da nake ciki a yanzu. Ina jarrabawar ƙarshe kuma in ban da wannan karatun babu abin da na dogara da shi.
To shikenan. Ko ma dai ya ne ni zan tsaya maka. Da zarar sun yi magana zan gaya musu cewa ni zan jira ka. Kaga dole za su bada lokaci.
Gaskiya ne.
Yanzu dai ka tanadi kalaman da za ka yi masa magana da shi. Bari na ji na turo maka shi.
Gaskiya ne.
Ismail, kamar da nace ka tsaya, ina son magana da kai. Ina son maka yan tambayoyi ne game da aurenka da Na'ima. Shin aurenka da Na'ima, wai shin tukuna ina son in san menene sana'arka? Ina so ka sani cewar Na'ima amana ce a hannuna. Domin mahaifinta Allah masa rasuwa, amma ɗan uwana ne. Ni na riƙe ta a matsayin amana. Ba zan so ta shiga halin da za ta shiga damuwa ba. Duk inda nake son ta yi auren son ta samu wuri kyakkyawa wanda za a riƙe ta amana. Kana fahimta da kyau. Don haka ne ka san shi aure in za a yi shi lallai sai an bincike kamar da shari'a ta faɗa na musulunci, ko ba haka ba ko? Sannan ba binciken ka nake yanzu ba, amma binciken ka nake yi, menene sana'arka?
Kawu dai ni a yanzu dai ka san cewar ni ɗalibi ne. Karatu nake yi ban gama ba.
Sama'ila, ka fahimci abin da nake so nake tambayar ka. Ba wai na ce me kake yi yanzu ba. A'a, cewa ne menene sana'arka? Kamar da na faɗa a baya, shi aure an fi son a yi shi akan me wanda zai auren nan da sana'a hannu yadda zai riƙe gidan shi. Ko ka san cewar na sa gana da iyayenka? Sun gaya min cewar magana aure fa gaba ɗaya babu ita a ranka. Na farko, baka da kama sayar. Na biyu, baka da sana'a. Na uku, su ba san ma cewar kana neman za ka yi aure ba. Ko ka san wannan? To don haka ne ina so in gaya maka Ismail, daga yau sai yau kar ka sake zuwa wajen Na'ima akan harkar aure. Na'ima ba matarka ba ce. Ka sani daga yau.
Dama can na san wannan kawun naki ba ƙauna ta yake yi ba. Ya lashi takobin sai ya rugurguza soyayya ta da ke.
Yanzu kana nufin ka haƙura kenan?
Ina, ta ya za yi na haƙura? Haɓa, yanzu saboda Allah inda ‘yarsa ce zai hana ta tabi abin da ranta yake so ne? Bayan kin san cewar ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da ke ba.
To in dai ku haka ne, zan yi duk abin da kake so don ganin burinmu ya cika. Kuma kai kanka ka san cewa ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba.
Wato, ga dukkanin alamu oga fa yana jin daɗin aiki da mu saboda ka san shi ma jajirtacce ne.
Kai, sosai ma.
Baya son zama.
A dan yo baya da wannan, dan yo baya da shi.
Ok, wannan?
Eh. Yawa, yayi yayi yayi.
Eh to, kana ji? Bari mu buɗe ma ɗayan. Yawwa. To kaga sun zama the same.
Barka da warhaka. A bincike na an gaya min kai ne kake bincike akan kes ɗin Ismail Mukutar wanda ya kashe Alhaji Manga a Kaduna. Kana ji na? Komai ya zo cikin sauƙi.
To wace ce mai magana yanzu? Wace take magana?
Ba sai ka san mai magana ba, kai dai ka ji me nake faɗa. Za ka iya samun wanda kake nema a garin Zaria in ka je da sauri, don yana shirin guduwa a unguwar Sarki a gidan wani dattijo Malam Barau.
To. Hello? Hello? Hello?
A lamarin nan fa ba abu ba.
Gaskiya ne. Wato ina jin sai mun koma Zaria.
Sosai ma.
Dole sai mun koma Zaria.
Ni wani ya da ni ba ban gane ba. Me ne yake faruwa ne haka? Me ya faru?
Baba, wata matsala ce ta faru a garinmu ne. Shi yasa ita take ƙoƙarin ta yi gaba. In ya so daga baya zan bi.
To ai ta ga ita ta matse mana kuma kama ka ce zaka to ni ba san wani abun yake ba. Ai da bayan za mana lalle za mu sani.
Baba, ai tafiya zan yi.
To ni ba san wani abun yake ba.
Baba.
Lafiya dai ko
Baba, tafiya zan yi.
To ba wai ba ta ba za ka yi ba. Ni na ta bani jama'a ita ta nata wuri. Kuma kama ka zo kama cikin kuma ka fita. Wani abun da wallahi ban ji wallahi.
Baba, ai kamar yadda na gaya ma ne, matsala ce ta faru a garinmu, shi isa ta fara yin gaba ta je ta ga wata matsala ce kafin ni na ƙara so.
Ina ta kama ya za a yi. Amma dai gaskiya irin wannan ni wallahi wannan in ba dan ma Allah sa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Baba, barka da yamma. Wane ne Ismail?
Ha, muna da ba Isma'ila. Ni suna Malam Musa. Shi kuma nan suna Ibrahim.
To baba, wannan shine Ismail. Ismail, tun daga Kano muke binka. Muka zo Kaduna. Sai yanzu a Zaria muka samu ikon kama ka.
Bayan Allah, dan Allah kun bayani me ya faru haka?
Baba, wannan tare da taimakon wata budurwarsa sun kashe wani mutum a Kaduna.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shi ne suka gudu suka dawo Zaria. To yanzu daga gare ta ne muka samu adireshin inda yake muka zo muka kama shi. Kafin Allah ya ba mu ikon kama ta ita ma.
Ma'ana ita ce ta gaya mana inda yake, shine muka zo za mu tafi da shi.
Ibrahim.
Haka mu je.
Ibrahim. Yanzu kai dama Ibrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ba tsami banza. Dama nace wannan yarinya yana ta kafe sai ta fita, sai ta tafi. Ba ta tsaya ka dawo ba. Kai ma kana kuma kace za ka bi ta. Wallahi da suna ma ba banza ba. To, ashe Allah ta taimake ni. Gara ma da Allah barka ta yanzu, ni ma da ta shafe ni. Kisan kai. Allah kiyaye gaba.